Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Ya'yan safara kashi na huɗu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wata ranar Lahadi da safe misalin ƙarfe 9, Sa'adu na kwance akan gadonsa, kansa yana kallon silin. Kausar na zaune akan kafet sai kawai jiya ta fashe da kuka. Da sauri ya sako ƙasa ya ce, "Kausar, me ya same ki kike kuka?" Ta ƙwace hannunta ta ce, Ni gida za ka kai ni." Gaba ɗaya ta sake fashewa da kuka. Dama hotunan sai ya kwaso mata tana kallo, da ya ga sun fara jiƙewa sai ya janye su, sannan ya fara goge mata hawaye. Ya ce, "Ki yi haƙuri kin ji, bari in kira miki antinki Jummai." Wato ɗaya daga cikin mutanen da Sa'ad ke kai ta gurinsu idan za su fita sana'a. Suna ma cikin haka sai ga anti Jummai nan. Ta rungume Kausar tana lallashinta, a yayin da Sa'ad ya yi wa Kausar furi da ido, ganin yadda take hawaye tamkar an ɓalle hancin famfo. Tunda Sa'ad ya ƙwaci Kausar bai taɓa nadama irin ranar ba. A lokacin kam Sa'ad ya yi nadama matuƙa, ya yi da na sanin raba Kausar da abokanan tafiyarta. Gashi ya kawo ta cikin marasa tarbiyya, ko da ya san inda za su ma ba wata tarbiyyar kirki za su samu ba. Amma aƙalla in tana kallon 'yan uwanta za ta fi jin daɗi fiye da zama gurinsu. Sa'ad ya yi shiru, gashi ita kanta bata san sunan jihar su ba balle a ji daɗin binciken ƙauyensu. Kawai sai ganin Kausar suka yi tana rawar ɗari alamar zazzaɓi, haƙoranta na karkarwa. Dandanan Sa'ad da Jummai suka haɗa ido, gabansu ya faɗi suka razana, yayin da tsoro mai tsanani ya cika su. Daidai lokacin da idanuwanta suka ƙaƙƙafe, da sauri Sa'ad ya ce, "Jummai, kada fa yarinyar nan ta mutu." Jummai ta miƙe ta ɗauki Kausar ta goya ta a baya, suka fice da sauri zuwa asibiti. Suna isa aka amshe su da sauri, da yake idon sani ne. Nan da nan aka fara gwaje-gwaje. Jummai ta fatsa kusa da Kausar tana zubar da hawaye, saboda yadda jikinta ya yi zafi gaba ɗaya. Ta ce, "Sannu kin ji, Allah ya baki lafiya." A lokacin shi kuma Sa'ad ya tafi siyo magunguna da aka rubuta. Jummai na tsaye a jikin gadon Kausar ke kwance ta ji an turo ƙofa. Tana ɗaga ido suka haɗa ido da wata nas. A bayan ta likita ya kama yatsan Kausar, wadda har a lokacin bata farfaɗo ba. Ya dubi Jummai ya ce, "Kar ki damu, za ta farfaɗo nan da wani lokaci in Allah ya yarda." Kausar ta kai kusan awa 6 kafin ta farfaɗo. A lokacin da ta farka a firgice, ba abin da take kira sai Zainab, Zainab. Sa'ad da Jummai kuwa har rigirgen zuwa inda take suke. Kwanan su 2 a asibiti aka sallame su. Kausar ta samu sauƙi, sai dai ramar da ta yi. Wannan shine mafarin zaman Kausar gurin Anti Jummai, kamar yadda Kausar ke kiranta. Sa'ad kuma ta ce masa uncle. So da kula babu wanda Kausar bata gani ba. Hatta wanka Anti Jummai ke mata, sutura kuwa tamkar shirin buɗe shago. Takalma aurora da riba ma ba a maganar su. Duk yawancin kayanta wando da riga ko siket da riga 'yan kanti ne. Ga ta da gashi mai kyau, mai kyau da tsawo, shi yasa duk bayan sati 2 sai Anti Jummai ta kai ta gurin gyaran gashi. A wannan lokaci ne kuma aka sa ta a makarantar kuɗi, wato Kiddies International School Adama, suka yi mata rijista da ainihin sunanta, wato Kausar Yusuf. Wata ɗaya, biyu Kausar ta fara sakin jiki da Sa'ad da a dalilin janyo da ita da suka yi jikinsu. Sai dai a wannan lokaci ta kasa cire zuciyarta daga Zainab. Wannan kuwa har abada, a kullum addu'arta Allah ya kawo hanya haɗuwarsu da Zainab. Kasantuwar Kausar mai ƙwazo, hazaƙa da basirar gane abu, nan da nan a cikin ƙanƙanin lokaci sunanta ya fice a makaranta. Lokacin ne suna yara 'yan aji shida, gashi kuma Anti Jummai na ƙara ƙarfafa mata gwiwa akan karatu. Sa'adu kuwa ya nemo mata mai yi mata lesson na boko da na Arabic, ya sa ta a lesson ɗin Arabic idan ta dawo boko. Wannan shi ya ƙara taimakawa wajen rage Kausar tunanin gida. Don kuwa ba ta da wani lokaci na kanta sai na karatu. Jarrabawar farko a makarantar Kausar ita ta zo musu ta huɗu, shi ma a dalilin rashin ingantaccen turanci ne. Wannan kuwa ba ƙaramin farin ciki ya sa Sa'ad da Jummai ba. Kwanan su 4 da hutu, Jummai ta yi wa Kausar kwalliya cikin riga da wando masu bala'in kyau, sannan ta gyara mata gashi da ɗan kunnenta na zinare. Tana zaune kan doguwar kujera rungume da ƙatuwar teddy tana kallon cartoon. Sai aka ɗaga labulen ɗakin. Jamila ce ɗaya daga cikin karuwan gidan. Abin da na manta ban faɗa muku ba shine gidan gaba ɗaya na karuwai ne, wato masu zaman kansu. Jamila ta buɗe baki ta ce, "A'a, Kausar ke ce haka kamar mai shirin shiga gasar kyawawa ta duniya?" Ta ce, "Lallai Jummai, yarinyar nan za ta kada 'yan maza a gidan nan. Ji ta fa tamkar ɗiyar fure." Jummai ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, "Wai Allah na, ka raba mu da rayuwa. Ka raba Kausar da rayuwa irin tamu. Mu ma da muke ciki Allah ka shiryar da mu." Jamila ta yi tsaye tana kallon Jummai ta ce, "Ke kenan Jummai, kullum kina neman shirya? To wani ya hana ki? Ni da Allah ba na aron murijiya. Na wanke na kuma gashi an tsala ruwa na manta ban kwashe ba." A wani yammaci Sa'ad ya zo ya ɗauki Jummai da Kausar suka shiga cikin gari. Har museum a ranar sai da suka je. Sun je guraren hutawa sosai. Daga ƙarshe suka yi wa Kausar siyayya mai ɗimbin yawa.
Har da keken hawa da ƙatuwar teddy mai magana. Gaskiya Sa'ad da Jummai sun nuna wa Kausar soyayya. Dan a koda yaushe Sa'ad na siyo wa Kausar duk wani abu na sha'awa wanda yaro ɗan gata ya kamata ya mallaka. A yayin da ita kuma Jummai take ƙoƙarin gyara ta yadda kowa ya ganta dole ta bashi sha'awa. Ya ji ina ma ɗiyarsa ce. Haka zalika kowa ya ganta sai ya tanka. Ana gobe su Kausar za su koma makaranta, Anti Jummai ta amso sabbin ɗinkunan da aka yi wa Kausar. Sannan Sa'ad ya siyo mata sabbin canvas farare da socks fari da ƙatuwar jakar makaranta mai tambarin "I love education." Washe gari da safe Anti ta gama shirya Kausar lunch box ɗinta, sannan ta riƙe mata hannu, da yake gidansu bai da nisa da makarantar. Kuma ko da yaushe ita take kai ta a dalilin titin da ya raba gidansu da makarantarsu. Suna fitowa suka haɗu da Sa'ad, ya yi murmushi ya ce, "Hello dear." Gaba ɗaya suka ja suka tsaya, ya ce, "Good morning." Kausar ta yi maza ta juya bayan Anti Jummai tana dariya. Shi ma Sa'ad dariya yake yi. Jummai ta ce, "Ki ce good morning, Uncle Sa'ad." Ya ce, "Kausar, kin yi kyau sosai kamar ba makaranta zaki ba." Su uku suka jera zuwa makarantar. Suna zuwa bakin gate ɗin makarantar, Kausar ta haɗu da wata 'yar ajinsu. Da sauri yarinyar ta ƙaraso, ga dukkan alamu tana so su jera da Kausar ne zuwa assembly hall. Jummai ta dubi Kausar ta ce, "Ƙawarki ce?" Ta ce, "Eh." Ta ce, "Yaya sunanta?" A nan Kausar ta yi tsoro-tsoro don kuwa bata san sunanta ba. Ta tsugunar da kai ƙasa. Yarinyar ta ce, "Sunana Zara Muhammad." Sa'adu ya gyaɗa kai ya ce, "Suna mai daɗi. To Zara, ga Kausar nan amana a hannunki. Ki riƙe ta." Ya haɗe hannayensa guri guda, sannan ya ba Zara ₦500, ita kuma Kausar ₦100. Suna wucewa Zara ta miƙa Kausar hannu cikin fara'a ta ce, "Mun zama ƙawaye." Kausar ma cikin farin ciki ta mayan mata, ta ce, "Daga yau mu ƙawayen juna ne." A haka suka jera assembly hall. A rana 12 suna gyara ajujuwansu. A wannan karan ne kuma makarantar Kidis suka samu saƙo daga kamfanin Indomie da Spaghetti a kan gasar da suka shirya wa ɗalibai 'yan makarantar firamare, tare da gagarumar kyauta ga makarantar da ta zo ta ɗaya, biyun da na uku. A ranar da za a zaɓi ɗaliban da za su je gasar, Sa'adu ne ya zo ɗaukar Kausar a dalilin Jummai ta tafi ajo. Suna tafi suna hira ita da Zara, ta hangi Sa'ad jingine jikin wata starlet. Ya daɗe hannayensa bisa ƙirjinsa, ya yi kyau ƙwarai, don kuwa zubinsa irin na mallawan asali ne wanda suka fito daga jihar Bauchi. Masu tsage bibbiyu a gefen fuskokinsu. Sa'ad na da manya-manyan idanu masu kyau, wanda kana kallon sa ka san mai kyau ne. A wancan lokacin yaro ne matashi ɗan kimanin shekara 22 zuwa da uku. Sa'adu mutum ne mai sauƙin kai da tausayi, yana da fara'a sannan bai son ganin mutum cikin ƙunci. Duk yadda zai yi sai ya sa ka farin ciki. Da wuya ka ji yana magana da Hausa, za ka yi mamaki idan ka ji yana yaren Fillanci, tamkar yarensa. Sa'adu ya iya yarurruka da dama, shi yasa ita ma Kausar da wuya ka ji tana Hausa. Dan baya mata magana da Hausa, yawanci sun fi magana da Fillanci ko Turanci. Kausar ta yi matuƙar sabawa da Sa'ad da Anti Jummai, shi yasa idan kaga tana zuba musu shagwaɓa tamkar ɗiyar cikinsu, abinci ma sai wanda ta ga dama take ci. Da sauri ta ruga a guje ta rungume shi, shi kuwa ya ɗaga ta sama sannan ya dire ta a hankali, yana ajiyar zuciya. Ya ce, "Kausar, kin yi girma da yawa." Ta ce, "Uncle, an zaɓe mu cikin masu zuwa gasar Indomie da Spaghetti suka haɗa." Sa'ad ya yi murmushi ya ce, "Da kyau Kausar, na yi murna sosai. Wannan zaɓen ya ƙara nuna min cewa kina mayar da hankali sosai akan karatunki." Sannan ya ce, "Ke fa Zara?" Ta ce, "Ni ma har da ni, uncle." Sa'ad ya yi murmushi haɗi da lumshe ido, sannan ya buɗe mota ya ce, "Na ji daɗi sosai, don haka ku shigo mota in kai ku supermarket, ku zaɓi abin da kuke so kafin ku je gasar. Idan kuka zo na ɗaya, ni kaɗai na san abin da zan yi muku." Suka je supermarket, abin da ransu ke so shi suka zaɓa, shi ma ya ƙara zaɓar musu. Da kansa ya mai da Zara gida. Haka aka shiga koyar da su, musamman Anti Jummai. Ta sa Kausar a gaba tana koyar da ita yadda za ta yi ma manya baƙi sannu da zuwa, duk da za ta lanƙwashe murya, da yadda turancinta zai fita sosai. Hatta tsayuwar da za ta yi, sai da Anti Jummai ta nuna mata. Wata rana Anti na koyar da Kausar, sai ta yi tsalle ta rungume ta ta ce, "Anti na, akwai wanda ya fi ni sanin daɗin Indomie kuwa? Ai dai kin san Indomie ya fi spaghetti daɗi ko?" Jummai ta yi sauri ta suri Kausar tana jujjuya ta ce, "Baby na, babu wanda ya fi ki sanin taste ɗin Indomie. Ko da babu gasar nan, ya dace kamfanin Indomie su yi miki kyauta, don kuwa kin cancanta." 1 ga watan Fabrairu, shekara ta 2000, Litinin. An shirya Kausar cikin yunifom, gogaggen gashin kanta kuwa an sa mai sai ƙyalli yake yi, sannan an kama shi da wani ƙaton ribbon mai ruwan omo. Irin kalar yunifom ɗin takalmin ta farin canvas ne mai ratsin omo omo. Socks ɗin kuwa fari ƙal mai layin blue blue. A lokacin da aka iso ƙaton mall ɗin da za a yi gasar, an kasa kowane ɗalibi rukuni rukuni.
Sannan an sa kowane group daga A har zuwa D. An yi yini 2 ana fafatawa, sannan makarantar su Kausar. Sai da kowa ya hallara sannan aka ba su damar bayanin kansu. Kasantuwar su mutum takwas ne suka wakilci makarantar su Kausar, aka raba su gida biyu. Monitor ɗin su Kausar shine Alex Emeka da mataimakiyar Salbila Ibrahim Zango. Kausar Yusuf, Fatan Kwazema, Zara Mahmud, Jackson Abims, Firdausi Zailani da kuma Fati Lawal Bakori. Kowannensu ya fito ɗaya bayan ɗaya yana bayanin kansa. Da aka zo kan Kausar, ita ta fito cikin natsuwa kamar kodayaushe. Ta dubi sashen manyan baƙi, ta yi gaisuwa sannan ta ce, "Sunana Kausar Yusuf daga makarantar Kidi International School da ke nan Adamawa." Aka ɗauki tafi gaba ɗaya. Tambayar farko Fatan da Kwaze mata ba da amsa. Daga nan aka juya kan abokanan adawarsu, wato Trent School. Su ma suka ba da amsa ba tare da wata gargada ba. Haka suka ci gaba da tafiya. A zagaye na farko da na biyu sun yi kunnen doki. Sai a karo na uku, wanda daga shi ake sa ran tashi. Amma 'yan Natarar tambaya har uku sun kasa. Daga baya sai aka yi wa 'yan Kidis. Kausar sai ta ba da amsa daidai. A haka har Kidis ta gama amsa tambayar ta, ta shiga na Trent guda uku. Wannan ya nuna Kidis ta kwashe maki fiye da na Trent. Kidis suka zo da ɗaya, don haka suka amshi kyaututtuka kamar katan-katan ɗin Indomie da spaghetti, takardun rubutu da ƙaton janareto. Sannan sun ɗauki kofin da kowa ke kwaɗayin samu. Sun yi hotuna sosai, musamman Sa'ad da sai da ya kashe wa Kausar fim ɗaya cike da nasara da sa'a. Su Kausar suka kammala karatun firamare. Kausar kishingiɗe take a kan gado, a yayin da kafafuwanta ke zuba a ƙasa. Ta zuba a akwatin talabijin ido, amma hankalinta baya kai. Tana tunanin abubuwan da suka faru da ita da 'yar uwarta Zainab, wanda ko ajiya sai da ta yi mafarkinta. A lokacin tana JS, suna tare da Zara, sai dai ba ajinsu ɗaya ba. Kausar na A, a yayin da Zara da ke class C. To fa haka rayuwa take. Kausar na girma a yayin da hankalinta ke ƙara shiga jikinta. Tana gane abubuwa masu kyau da marasa kyau. Lallai sai yanzu Kausar ke gane kyawawan halaye da munana, waɗanda ba su dace da ɗiyan Musulmi da Kirista ba. Don haka addu'ar Zainab da mahaifiyarta sai Uncle Sa'ad da Anti Jummai. Allah ya dawo da su kan hanya madaidaiciya. A lokuta da dama Sa'ad kan zo ya ɗauki Kausar zuwa ainihin gidansu. Ita dai ba a san ranta ba. Don kuwa kana isa falon, banda warin sigari babu abin da zai fara yi maka maraba. Sannan ga tsokanar tsiya. Tana shiga za su fara tsokanar ta. Sai su ce lallai Sa'ad ya shilar gaba ta fara girma. Tun ba wannan ƙaton mutumin ba. Shi bai ma kiran sunanta sai 'yar shila. Shi yasa don kanta ba ta shiga gidan idan ba shi ya zo ya ɗauke ta ba, sai ko Anti Jummai, sai ko idan Anti Jummai sai ta aike ta. A yanayin garin yanayi ne mai ƙunshe da sassanyen iskar damina mai shiga cikin ɓargo. A zamanin Kausar na kwance a kan gado. Ta saka suweta mai nauyi ƙwarai da dogon wandon jeans da katuwar hula irin sakin Dubai. Tana riƙe da Alkur'ani mai izu 5 tana tilawa. A lokacin Jummai na ciki, aka ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin, sai da ta kai aya sannan ta ba da izinin shigowa. Tana ajiye Alkur'ani ta tsinkaye muryar Zara na rangada sallama. Suna haɗa ido da Kausar suka ware ido gaba ɗaya suka rungume juna cikin fara'a. Kausar ta ce, "Ke ce kike tafe haka?" Ta ce, "Eh Kausar, na ji shiru shiru. Gidanmu su Daddy ba su zo mana weekend da. Gashi kuma ina son ganin ki, shi yasa na ce bari in zo. Kin san ina missing ɗinki duk weekend balle hutu." Kausar ta ce, "Ni ma haka." Gaba ɗaya suka yi dariya. Kausar ta ce, "Wannan ya nuna min cewa soyayyar mu ɗaya da ke, ba wanda ya fi wani jin wani ƙafansa." A nan Kausar ta shiga cikin gidan don ta faɗa wa Anti Jummai zuwan Zahra. A tare suka jero, Jummai na riƙe da hannun Kausar. A nan Kausar ta shiga cikin gidan don ta faɗa wa Anti Jummai zuwan Zahra. A tare suka jero, Jummai na riƙe da hannun Kausar. Suna shiga ɗaki ta ba wata yarinya ai Yarbawa da ke zuwa ta nemi musu aikace-aikace, wato tawa ta siyo ma Zara Maltina. Sannan Anti Jummai ta riƙo hannun Zara ta ce, "Me kike son in dafa miki?" Cikin dariya ta ce, "Indomie." Jummai ta ce, "Damar dan in ji ta bakin ki ne, ke da ƙawar taki. Ba ku da wani abinci da ya wuce Indomie." A nan ta tafasa Indomie ta sauke, sannan ta fasa kwai ɗanye guda biyu. Bayan ta tsane Indomin, sai ta zuba a cikin kwan haɗi da albasar, tattasai, kori, magi, gishiri, sannan ta zuba man gyaɗa a cikin tukunyar suya. Ta haɗa, ta soya su, ta ɗebi naman kaji ta zuba a kan abincin. Sannan ta koma cikin gida ta bar su Kausar suna hira. A yayin da Zara ke cin Indomie tana zuba santi, can Zara ta ce, "Kai, Anti Jummai ta iya girki." Kausar ta yi dariya ta ce, "In dai Anti Jummai ce, kaɗan kika gani. Wani girkin in ta yi kamar ba hannu ya yi shi ba." Zara ta kai loma Indomie ɗaya ta ce, "Kin san ko injin ne ya dafa wannan ba ƙaramin ƙoƙari ya ba. Don ko da zan sami inji Injin ɗin da zai dinga yi min abinci kamar wannan mai daɗi haka, da ko nawa ne sai na tara kuɗin makaranta na gaba ɗaya in siya. Zahra ta ce, "Awo." Kausar ta yi dariya ta ce, "Makarantar fa, makarantar fa." Zahra ta ce, "Au, na manta, kuɗin weekend ɗina nake so in ce." Da hirar da suke yi Jummai na jin su, a dalilin ta zo wucewa za ta yi rakiyar saurayinta ne. Suna ƙofar ɗakin suna jin hirar da Kausar da Zahra ke yi. Jummai ta ɗaga labulen ɗakin. Kausar na haɗa ido da ita. Ta yi maza ta suwetar ta rufe fuska tana dariya. Shi kuma saurayin ya zuba Zahra ido yana dariya. Zahra kuwa ajiye cokalin ta yi. Ta miƙe tsaye tana tafiya ras ta isa ƙofar ɗakin, sai ta tsuguna sannan ta ce, "Sannu anti, kin min da daɗin girkin da ban taɓa ci ba. Don kuwa tun ina shekara 6 aka kai mu gasar Indomie. Daga nan muka wuce ainihin kamfanin muka ci Indomie, amma tun da nake ban taɓa cin irin na yau ba." Jummai ta kama hannun Zahra ta ce, "Je ki ƙarasa ci, bari in yi rakiya in dawo in ƙara dafa miki." Gaba ɗaya suka yi dariya. Zahra bata bar gidan ba sai yamma kusan ƙarfe 5 saura. Jummai ta ɗauki ƙatuwar jakar bakko ta zuba mata Indomie guda 20, sannan ta juye mata crate ɗin ƙwai, madara, juice da ribbons da panties, vest har da slippers 'yan Madina da kayan kwalliya masu tsada. Cikin kayan da Sa'ad ke kawo wa Kausar ne Zahra ta ce, "A'a anti, ba zan karɓa ba." Ta ce, "Ki amshi, ki amshi nan." Ta ce, "A'a anti, sun yi yawa." Ta ce, "Zahra, kina son Kausar?" Ta gyaɗa kai sama alama eh. "To babu abin da ba zan iya yi miki ba matuƙar kuna tare." Zahra ta tsuguna har ƙasa tana godiya. Da za su fita Jummai ta ce wa Kausar kar ta manta ta kai Zahra gidan su Sa'ad su gaisa. Suna fitowa suka shiga ɗakin. Suka shiga cikin gidan don su gaida Sa'ad. Suna isa falo suka iske su gaba ɗaya zazzaune, kowa da karan sigari a hannu, a yayin da ɗakin gaba ɗaya turnike da warin hayaƙin taba. Da yawancin gajeren wando ne a jikinsu, wasu da singlet, wasu babu. Wannan ƙaton shi ya ƙwala wa Sa'ad kira, ya amsa ya ce, "Maza ka zo, ga Aishirar nan ta zo." Da sauri Sa'ad ya fito sanye da jallabiya mai ruwan toka, kansa ya yi saisaye. Ga dukkan alamu bai daɗe da yi ba, don kuwa sajensa na fuska kaɗan ne kuma ya kwanta lif-lif. Yana isuwa inda suke zaune ya ce, "A'a Kausar, yau manyan baƙi muka yi." Ta ce, "Eh, Zara ce ta zo ta yi mana yini." Ya ce, "Gaskiya na ji daɗi sosai Zara, kin kyauta ƙwarai. Ku taso mu je cikin ɗaki." A nan fa ya shiga hidima, kawo wannan, ɗauke wannan, har yamma ta gabato. Shi ma dai siyayya ya yi wa Zara, sannan ya kai su ɗaukar hoto. Daga bisani suka yi dire ta a ƙofar gida. 28 ga Yuni, shekara ta 2003, Alhamis. Da yamma Sa'ad da Kausar na zaune a harabar gidansu. Sa'ad ya ce, "Kausar, ban cika jin daɗin yadda kika koma ba. Kin su kurkurce. Haba Kausar, shi fa karatu akan bi shi a hankali ne." Ta ce, "To Uncle Sa'ad, ya zan yi? Kana gani ga jarabawar mu ta sauka. Sannan ga SCA." Ya ce, "Eh, duk da haka, kada ki yarda ki yi karatun da za ki manta abin da kika karanta. Kina ji na ko?" Ta ce, "Eh uncle, ba gashi yanzu mun kusa gama ba. Kana ji dai an tana cewa idan na faɗi jarabawa, in na faɗi jarabawa babu ruwanta da ni. Kai kuma fashewa kai sai ka yi kwana 3 baka yi min magana ba. Kuma ko na yi maka ba za ka amsa ba." Ya yi dariya ya ce, "Wasa nake miki, ni na fara fushi. Ni na fara fushi da 'yar lele na. Ina son dai ki yi karatun ne. Sai kuma na ga kamar kina tursasa wa kanki da yawa. To ma idan jarabawar ta fito me kike son yi? Science, commerce ko art?" Kausar ta yi shiru can ta ce, "A da kam na yi kwaɗayin na zama malamin makaranta, amma yanzu ba ni da burin da ya fi in ga na zama cikakkiyar lauya." Sa'ad ya yi dariya sosai sannan ya ce, "Zan fi kowa farin ciki da haka, Allah ya ba da sa'a. Sai ki ƙara ba da himma akan harshen Turanci. Zan yi ƙoƙari in ga na samo miki manya-manyan littattafan da za su taimaka ma Turancin ki matuƙa. Kina gama sakandare sai mu yi aure. In so sai ki ƙarasa karatun ki a ɗakin ki." Kausar ta yi wani irin zillo tamkar wadda kunama ta daka. A take maganar zuciyarta ta fito fili. Aure, aure, aure. Shi kansa Sa'ad sai da ya nadama furta mata kalmar aure. Nan da nan zufa ta shiga kuranyo mata daga sassan wuyanta. Ta daga kai sama tamkar mai irga taurarin sararin samaniya. Ta ma kasa magana sai ajiyar zuciya take. Da ya ga hankalinta ya fara dawowa jikinta, ya gyaran murya kansa na sunkuye. Ya yi tagumi da hannayensa bibbiyu, fuskar ta jikinsa sun saki alamun nadama. Huta da kai sama ya ce, "A yau na tabbatar da kaina ko baki gama mallaka hankalin kanki ba, kin fara sanin ciwon kanki. Don kuwa aƙalla shekara 10 ba kwana 10 ba ne. Don haka ko baki buƙaci sanin mutumin da kuka yi zaman shekaru da shi ba, shi yana da kwaɗayin sanar da ke asalinsa da duk abin da ya shafi rayuwarsa, sai dai wanda ba za a rasa ba. Sunana Sa'ad, mahaifina Suleiman, kenan cikakken sunana Sa'ad Suleiman. Ko ban faɗa miki ba, kin san ni ba Malle ne ni a dalilin tsaga fuskata. Mahaifina da mahaifiyata sun fito daga jiha ɗaya. Allah ya yi musu rasuwa tun ina ɗan shekara 9. Wutar gobara ta tashi sanadiyyar maganin sauro suka ƙone ƙurmus. A zamanin nan na tafi hutu can ƙauyen Ningi gurin kakata mahaifiyar mahaifina. Aka sa masa ido ganin ya fara aikin koyarwa a makarantar Tafawa Balewa University. Har ƙaramin gida ya siya a cikin gari, suna zaune da kakanninsa da ƙanninsa. Suna zaune da ƙaninsa wanda ake cewa Wada. Tunda mahaifina suka rasu, sai kulawata ta koma hannun ƙanin babana, wanda ya riƙi sana'ar noma fiye da komai a rayuwarsa. Tun daga lokacin ya fara gwada mana lallai noma na da matuƙar muhimmanci a rayuwata. To ni kuma a wancan lokacin karatu ya fi min komai, kamar yadda mahaifina ya horar da ni a zamanin rayuwarsa. To haka fa Baffa Wada ya tasa ni a gaba. Tun yana lallashi har ya kai ga dukana, wai sai na je na yi noma. Ni kam in yi kunnen uwar shegu in ƙi zuwa. Ba na manta matarsa mai kirkin gaske. Idan ya kawo abinci sai ya ce kar ta bani. Da zaran ya fita sai ta saka ni ƙarƙashin gadon bonanta. In ci in sha. Ana cikin haka sai ga kakata. Nan mahaifiyar babana. Kwanan ta biyu da za ta koma na maƙale mata. Aiko Baffa Wada ya ce, "Haɗa kayan ka ja'iri, ba na ƙaruwa da kai ko na sisin kwabo." Da sauri cike da zumuɗi na zuba kayana a ledar bako muka ɗauki hanyar Ningi.
Masu sauraro, a nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi, sai mun haɗu a kashi na gaba. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa